Najeriya suke yi, kamata ya state da federal government za ta yi, su ma za su yi a state level, kuma su sa local government a local level, gaba ɗaya ƙasar za ta haɗe kenan, kowa ya samu.
Honorable Sale Yahya Taki kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Kazaure a jihar Jigawa. Sannan hankali wato su ma 'yan jamhuriyar Nijar da ke yankunan kan iyakar ƙasar da tarayyar Najeriya na fuskantar wahalhalun ƙarin farashin man da ya haddasa wato wahalhalu a tarayyar Najeriya ta fannonin da suka shafi kayayyakin masarufi da sufuri. Wakilinmu daga Damagaram, Ibrahim Malam Cillo, ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Tun dai suna hangen abun daga nesa, har ta kai inda suka fara ji a jikinsu dangance da hauhawar farashin kayayyakin masarufi da ake fuskanta a tarayyar Najeriya. Malam Usaini shine magajin gari na kwamitin Dan Ciyau, iyaka da Najeriya, cewa yayi.
Wallahi wannan zamanin, alhamdulillah, mu muke ganin abin da muke gani. An shiga cikin wata tsadar rayuwa, ga dama a lahiya ma da lokacin lokaci ne na ƙarancin abinci, kuma gashi tsada ta kai inda talaka bai taɓa tsammani ba. To gaskiya alhamdulillah muna cikin kuncin rayuwa ba kaɗan ba.
Wannan matsala ana fuskantar ta a ɗaukacin garurukan da suka raba iyaka da tarayyar Najeriya, inda mafi yawan kayayyakin masarufin da suke amfani da su suke huto musu daga can. Kailu Shahabu na garin Malawa da ya raba iyaka da jihar Jigawa, caye abin ya huce inda suke tsammani.
Mutane suna ji a jikinsu tun daga can ma amfanin da ake so daga can tsada gare shi. Ga tsadar mai, komai ma mu yawanci daga Nijeriya ne.
Ana dai ganin masu ƙaramin ƙarfi da ke hannu baka hannu ƙwarya ne suka hijin raɗaɗin wannan al'amari. Malam Abdu Zambi na garin Tsatsunburum cewa yayi.
Mu da muke boda, mu muka ga yadda lamarin yake tafiya, tsadar rayuwa. Komi ya yi tsada wallahi. Yanzu akalla muna sayan masara tiya guda 1,000 kuɗin Najeriya da 150. Ita kuwa da bata wuce ba 800, 750 muke siya, amma yanzu ta tafi, kuma al'amarin kuɗin babu.
Duba da halin da suke ciki ne dai suke buƙatar tallafin gwamnati ta ƙasar ta Nijar a irin wannan lokaci, a cewar magajin garin Dan Ciyo, Malam Usaini.
Gwamnati tana iya bakin nata ƙoƙari ta kan wannan sai da amfanin wannan mai rahusa.
Baya ga magidanta, har su kansu masu zuwa kwadago a tarayyar Najeriya suna ji a jikinsu a irin wannan lokaci. Ibrahim Malam Cillo, Damagaram, RFI Hausa.
Yankuna da dama ne a jamhuriyar Nijar ke fuskantar ƙarancin ruwan sama, al'amarin da ya haddasa bushewar gonaki. A yankin jihar Gaya na ɗaya daga cikin yankunan da ke fuskantar wannan matsala. Duk da cewa yankin na daga cikin waɗanda aka fi samun ruwan sama tun da wuri, kuma sai an ƙara ruwa shi yana wato samun ruwa. Sai dai a tattaunawar da muka yi da shi sarkin Junjo, haka kuma shugaban majalisar sarakunan jihar Dosso, mai martaba Muhammadu Bashir Haruna Hambali, ya ce wato sauyin yanayi ne ke haddasa wannan kwan gaba kwan baya, kuma yadda ake faɗar matsalar bata kai ba. Jamus da Mali sun amince da shirin janye sojojin Jamus daga ƙasar mai fama da rikici bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke shawarar kawo ƙarshen aikin dakarun wanzar da zaman lafiya da ta suka share sama da shekaru 10 suna gudanarwa. Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International, RFI. Kungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta bayyana nuna damuwa kan yadda 'yan sandar ƙasar Kenya ke ƙara nuna ƙarfin da ya wuce kima kan masu zanga-zangar ƙin jini da ƙarin haraji da kuma tsadar rayuwa a ƙasar. Al'amarin da ya sanadiyar kashe mutanen da wato 30 tun daga watan Maris da ya gabata zuwa yau. A ɓangare ɗaya kuma, shugaban ƙasar ta Kenya William Ruto ya jinjina wa 'yan sandan ƙasar a kan yadda suka gudanar da ayyukansu na murƙushe masu zanga-zangar. Ga dai kaɗan daga cikin bayaninsa.
The people of Kenya don't want violence.
'Yan ƙasar Kenya ba mutane ne da ke son rikici ba, ba sa bukatan ɓarnata dukiyoyin al'umma ko na gwamnati. 'Yan ƙasar Kenya sun yi magana da babbar murya. Mu ƙasa ne da ke mutunta demokradiyya da son zaman lafiya. Don haka babu wanda zai samu lasisin gudanar da bore da zai haifar da tarnaki a Kenya. 'Yan sandanmu da sauran jami'an tsaro a shirye suke. Sun yi maganin ɓata gari da 'yan daba da sauran waɗanda ke ɓata dukiyar al'umma yadda ya kamata kuma cikin ƙwarewa.
And they have done so professionally.
Fasarar kalaman William Ruto, shugaban ƙasar Kenya. Sojojin ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun sanar da kashe mayaƙan AFD da dama da suka hada da shugabanninsu a yayin wani aiki da suka kwashe tsawon wata guda suna yi a bakin ko kuma a yankin Beni da ke gabashin ƙasar. Bayan kisan kiyashin da ake dangantawa da ƙungiyar ta mayaƙan FDS, wato ADF kenan, a wata makarantar sakandare cikin ƙasar Uganda dab da kan iyakar ƙasashen guda biyu, dakarun ƙawancen FARDC da kuma UPDF sun ƙara ƙaimi a wajen kawo ƙarshen barazanar ƙungiyar da ke mabaya'a ga ƙungiyar ta'addanci ta ISIS. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci yin nazari mai zurfi wajen yin wa ayyukan wanzar da zaman lafiya a duniya kwaskwarima. Guterres ya yaba da ayyukan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ba da damar ceto miliyoyin rayukan mutane daga hallaka. Ga dai kaɗan daga cikin abin da ke cewa.
In our fractured, troubled world,
Duniyar mu ta lalace, kullum cikin tashe-tashen hankula. Ya zama wajibi ga ƙasashe su kiyaye yarjejeniyar da suka sanya wa hannu. Yanzu ne lokacin aiki, a daidai lokacin da aka samu rarrabuwar kawuna a tsakaninmu.
And fractures have engulfed us, the time to act is now.
Fasarar kalaman wato shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya kenan, wato zan iya cewa Antonio Guterres. Ƙasar Amurka ta bayyana cewa Ukraine ta fara amfani da harsasai ko kuma harsasai masu kwanso da ta ba da domin kaiwa sojojin Rasha hari, ko kuma na cewa bama-bamai masu 'ya'ya da aka haramta aiki da su a duniya. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Babban jami'in tsaro na Amurka Jake Sullivan ya ce sojojin na Ukraine na amfani da makaman ne masu hatsari da Amurka ta samar musu bil haƙƙi don mai da martani kan sojojin Rasha sakamakon mamayar da ta yi mata. Ya ci gaba da cewa makaman da kusan ƙasashe fiye da 120 suka haramta amfani da shi na matuƙar tasiri a wannan musayar wutar, kasancewar yadda Ukraine ke samun nasara akan sojojin na Rasha a yaƙin da suke gwabzawa a tsakaninsu. Jaridar Washington Post ta Amurka ta ce duk da ƙoƙarin da sojojin na Rasha suka yi wajen karya lagon Ukraine, ƙasar ta yi amfani da makaman matuƙa tare da wasu bama-bamai masu ƙarfin gaske wajen sanyawa dakarun na Rasha hannu a idanu, wanda hakan ya ba su nasara a fafatawar. Shugaba Vladimir Putin ya ce zai mayar da martani wajen amfani da haramtattun makamai muddin Ukraine ta kai musu hari da su.
Sojojin Rasha sun gudanar da wani atisayen harbi a arewa maso yammacin tekun Black Sea ko Bahar al-Aswad, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar a Moscow ta sanar. 'Yan kwanakin da suka gabata, fada Kremlin ta ce za ta fara saka ido akan jiragen ruwan da ke kai kawo a cikin ƙasar Ukraine ta wannan mashigi. Kila a cikin rahotannin da suka gabata kun dai ji wato al'ummar jihar Borno sun koka, musamman 'yan gwangwan, kan yadda aka haramta wannan sana'a tasu da gwamnati ta ce tana haifar da matsaloli ga raba al'umma da kuma gwamnati da dukiyarta. Ga dai Binyamin Yusuf ɗauke da ƙarin bayani.
Gani yadda masu sana'ar saye da sayarwar tsofin karafuna ke jefa rayuwarsu cikin haɗari ne da ya sa gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umara Zulum ya sanar da haramta wannan sana'ar. Haka gwamnan ya yi zargin cewa masu wannan sana'ar suna satan kayayyakin gwamnati tare da lalata gine-gine na gwamnati da na al'umma saboda neman karafuna domin sayarwa, kamar yadda ya yi wa manema labarai bayani.
A kan neman wannan karafunan, duk gidajen gwamnati, duk makarantu, an riga an sare ginin gaba ɗaya, an cire ruwa, an ɗauki kwano, window, moto, hatta motocin gwamnati gaba ɗaya an sata kaya da komai. Don saboda haka gwamnati ba yadda za a yi zai bar wannan ba. Don saboda haka daga yau har ila masha Allah sai mun yi wani abu. A ji a ɗauki ƙarfe a local government a kawo nan, ko kuma a ɗauka nan a cire shi duka, na sa hannu na dakatar da shi sai illa mun yi wani abu akan wannan.
Sai dai wannan mataki na haramta sana'a gwangon ko kuma Ajaokuta kamar yadda aka fi kira a wannan sashi na Najeriya, wadda gwamna Babagana Umara Zulum ya haifar da zazzafar muhawara tsakanin al'umma a jihar Borno. Yayin da wasu ke goyon bayan wannan mataki, wasu kuma na gani ya kamata hukumomi su yi gyara kan yadda za a gyara sana'ar, domin hana ta baki ɗaya zai haifar da toshe hanyoyin cin abinci na dubban mutane, wadda haka ma na da haɗari.
Na tuntuɓi wasu masu sana'ar gwangwan ko kuma Ajakuta a nan Maiduguri kan yadda suke kallon wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, kuma ga abin da suke cewa.
Rema Usaini, ina nan a Gwange, sana'a na Ajakuta ne, da shi nake ci, da shi nake sha, kuma nake riƙe iyayena. Lahi mun shiga wani hali wanda babu kamantawa, ba ma ni kaɗai ba, har ma da wanda suke kusa da ni. Kuma bayan haka muna roƙon gwamnati ta duba wannan lamari, ba iya mu 'yan Ajakuta ya taɓa ba, duk wani wanda yake sana'an hannu abin nan ya taɓa shi. Saboda haka gwamnati ta dubi wannan al'amari, ta dubi mu da fuskar rahama.
Sunana Abdulkadir Mustapha Muhammad, ni dila ne a Ajakuta. Wannan abun gwamnati ta hada kwamiti, akwai ƙungiyar mu ya zauna da mu ya binciki su waye suke wayannan barnan. Muna barnan nan ne, wayanda suke barnan nan ai sanannu ne, a bayan gari suke, daga Bagaro zuwa Bulunku wajen Gazargamu, wayannan sanannu ne. Mu mai hada mu da kayan gwamnati ga faɗa harkokin mu ta siya. Wallahi abin da za mu ci mu sha ma babu shi a nan. Wallahi zama na wannan yau kwana 5 ɗin nan kwanon shinkafa ɗaya fi ƙarfi.
Amma kamar Malam Musa Jida wanda suke ganin in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu.
Hana Ajakuta da aka yi ta wani gefe ya daidai, ta wani gefe bai daidai ba. Dalilin shine ana barin yara har makabar, ka ɗauki signboard ka ɗora wa ɗan uwanka a kai mamaci, yaro yana zuwa yana cire wannan ƙarfin. So su ma akwai sakacin sosai yan Ajakuta. Rabin su ba za ce gaba ɗaya marasa halin su ɗaya ba, dama akwai ɓarawo akwai ɗan iska.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Muhammad Musa Idris na gani ya kamata gwamnati ta yi bincike domin tantance masu laifi cikin masu sana'ar kafin ɗaukar wannan mataki.
An ɗan yi gaggawa, duk inda al'amari yake ba a tare an zama ɗaya ba, akwai nagari akwai ɓata gari. Akwai waɗanda abinci suke nema, akwai kuma waɗanda su sun ɓuya ne bayan abincin kuma su abin nan. Gwamnati saboda haka gwamnati ta ake zauna ta zauna ta yi nazarin wannan al'amari, ba hanawa za ta yi gaba ɗaya ba, ta tantance nagari da waɗanda ba nagari ba, sannan ta sanya da za ta ɗauki matakan hana waɗanda ba nagari.
Yanzu haka dai ana bayyana fargabar dubban mutane ne za su rasa sana'o'in saboda haramta wannan sana'ar. Ganin sana'ar na samar da ayyukan yi musamman ma ga matasa, abin da yasa ake neman a sake duba wannan matakin. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Radio France International.
To yanzu kuma bari mu je ga shirin rayuwar mata.
Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI, ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin ci gaban shirin Rayuwata. Shirin da bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. Arewacin Najeriya ke kan gaba wurin koma bayan rashin sanya yara a makarantu, kuma duba da mahimmancin ilimi musamman ga 'ya mace, gwamnatoci da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka taka rawar gani wajen wayar da kan iyaye dangane da mahimmancin sanya 'ya'ya mata makarantu. Amma fa a yanzu ana ganin tsadar rayuwa da yadda karatu ya koma kasuwanci na neman sake maida yankin zuwa gidan jiya, domin marasa ƙarfi kan ce sun ma haƙura da karatun yaran nasu, ko kuma ya haifar da rashin daidaito tsakanin yara maza da mata wurin amincewa su yi karatu mai zurfi. Shirin Rayuwata a yau zai sake duba irin tasirin da sabon shirin ba da bashin karatu wato student loan da gwamnatin Najeriya ta samar zai yi ga iyaye marasa ƙarfi waɗanda ke da burin ganin 'ya'yansu musamman mata sun yi karatu mai zurfi. Kuma baƙin da muka gayyata sun haɗa da Usman Kwatu, wani mahaifi mai ƙaramin ƙarfi da ke da burin 'ya'yansa musamman mata su yi karatu mai zurfi. Sannan Abida Umar, ɗalibar jami'a da ta fito daga gidan masu ƙaramin ƙarfi. Sai dai kafin nan ga rahoton da wakilinmu Ismail Karatu ya aiko mana a kai.
Rayuwata.
Tsadar karatu na neman kasara ƙoƙarin da iyaye ke yi, musamman masu ƙaramin ƙarfi, na ganin cewa 'ya'yansu mata sun yi karatu mai zurfi. Sai dai da jin zuwan sabon tsarin da gwamnatin Najeriya ta bullo da shi na ba da bashin kuɗin karatu ya faranta wasu daga cikin waɗannan iyaye da ma ɗalibai. Malama Ubaida Usman mahaifiya ce wadda ke da burin ganin cewa 'ya'yanta mata sun yi karatu mai zurfi.
Gaskiya yana da gurin su yi karatu mai zurfi. A halin da ake yanzu ba kowa ba ne yake sa yaron shi ya yi je karatu mai Zuri saboda yanayin kuɗi sai a hankali. Eh to, in dai haka in ne yaron ka zai je ya yi karatu, kuma akwai inda Allah zai buɗe maka, za ka iya ansa saboda ka ga yaron ka ya je gaba.
Ita kuwa Khadija Zakariya da take ɗaliba ta ce sai an sassauta matakan kaiwa ga wannan shirin zai taimaka wa iyaye irin nata.
Yanda na ji tsarin ba zai taimaka ma iyaye ba, amma in dai za a rage wannan tsatsauran matakai nasu zai kawo mana sauƙi da kuma iyayenmu da ma sauran ma da ke burin a yau su ga ɗiyansu suna makaranta.
Masana ilimi na ci gaba da tafka muhawara akan irin tasirin da wannan shirin zai yi. Malam Ismail Ibeto daga Jami'ar Jihar Neja ya ce zai taimaka wurin inganta karatu musamman na ɗalibai mata.
Lallai tsari ne wanda yake in aka aiwatar da shi ta hanyar da ya dace, lallai za a fi mai ido. Zai taimaka wa mata in an mai tsari ta yadda zai dace da al'adarmu da irin tsari irin namu. Alal misali, akwai marayu ko wanda yake mazan su sun mutu an ban ma mata ɗin ne za ta ɗauki nauyin yara.
Shi kuwa Malam Bilaminu Bello daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha na Umar Ali Shinkafi da ke Sokoto ya ce shirin bai da wani tasiri.
A gaskiya ni a nawa tunanin ba ci gaba ba ne. Abin da nake ganin shine mafita, a inganta makarantunmu da muke da su, a inganta malamanmu ta gehen tura su su ƙaro karatu. Idan aka ce an bawa yarinya bashi ta ƙare bata da aikin yi, ta ya za ta biya bashin?
A yanzu dai ana ganin sake duba yiwuwar sassauta matakan kaiwa ga shirin shine zai tabbatar da tasirin da zai yi ga waɗanda aka yi domin su.
RFI.
Ta gaida Ismail Karatu da rahoton nan. Yanzu sai zantawarsa da Abida Umar, ɗalibar jami'a da ta fito daga gidan masu ƙaramin ƙarfi.
A iyayena ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa, mun kai like six haka. Kuma akwai responsibility ƙannina bayan nawa. Amma haka dai saboda sun san amfanin ilimin a tattare da ni suka daure, suka kuma taimaka, suka riƙe, suka ce in zo in yi karatun. Duk da dai an san cewa rayuwan dai sai a hankali, sai dai a ta warwarawa haka nan.
To da wannan tsari na baiwa iyaye da ma ɗalibai rancen karatu, kina ganin zai taimaka wa iyayenki wurin biya miki kuɗin makaranta har ma da sauran ƙannenki waɗanda su ma akwai burin su ma su yi karatu?
Eh, gaskiya zan iya cewa zai taimaka, tsari ne mai amfani sosai. Amma dai wani lokutan 'yan gwamnati ta fito da irin wa'innan tsare-tsaren, to tsarin da ake bi kafin a kai ga ci gaskiya suna tsauri sosai. Tsaurin su kan sa ko da wasu iyayen namu suna so su karɓa wannan loan ɗin, to matakan da gwamnati kan kafa kan dakatar da su daga karɓa.
Kina ganin idan aka sassauta waɗannan matakan zai taimaka musu?
Eh, zai iya taimakawa don zai ba su sassauci ta ɓangarori da dama.
Ke da kike ɗaliba, za ki iya nema idan matakan sun sassautu ta ɓangaren da za ki iya cin musu?
Eh, zan iya nema idan har matakan sun sassautu. Misali yanayin biyan bashin dan zai rage ma mutane nauyi da yawa, musamman ma mutanen da zaka ga wasu suna makaranta amma ba abun biyan kuɗin makarantan. Ba wai kuma ba sa so su biya ba, sai dai don rashi da kuma matsin rayuwa. Musamman ma wannan session ɗin da muke ciki, akwai field trip da muka je last upper week. Kuɗin field trip ɗin ya kai 22,000. It's a cost on its own. In baka samu ka je ba zaka iya yin carry over. So gaskiya akwai mates ɗina da yawa da za su yi carrying over wannan course ɗin, saboda rashin wannan kuɗin ya sa gaskiya ba za su samu su yi course ɗin da mu ba, sai dai su yi da juniors ɗinmu da za su zo.
Son gaishe da waɗannan mawaƙa daga Jamhuriyar Nijar. Da fatan masu saurare kun nishaɗantu. Yanzu sai zantawar shirin Rayuwata da Usman Kwato, wani mahaifi mai ƙaramin ƙarfi da ke da burin 'ya'yansa musamman mata su yi karatu mai zurfi.
Lokacin da muka gan tsarin nan daga farko, a matsayina mai iyali kuma iyalai na kasance yara mata ne, gaskiya na ji daɗin ganin wannan tsarin don ina da burin yarana mata su yi karatu matuƙa kuma ni in tallafa masu. Amma kuma muka zo muka gan criteria ɗin da tsarin ya kawo, mutane ƙalilan za su iya kaiwa ga su samu wannan tsarin.
Kana ganin wannan tsarin a matsayin ku na masu ƙaramin ƙarfi ba zai iya ba ku damar cimma burin ku ba ke na ganin yaran ku sun samu karatu ingantacce?
Gaskiya zai wuya a matsayin masu ƙaramin ƙarfi masu iyalai, kuma muna son iyalanmu su yi karatu.
To menene yasa kuke ganin ba za ku iya ba?
Matakan da suka saka, kamar ka duba A ina za ka samu wanda ya kai matsayin director a civil service, ba ma mutum ɗaya ba, guda har biyu, a ce su sun zo za su tsaya ma as guarantor? Kai a matsayin kan da mai ƙaramin ƙarfi wanda baka san kowa a ma'aikatan gwamnati ba, ya za ka yi ka samu wannan? Kuma akwai abubuwa da yawa da na ɗan duba game da wannan ɗin matakan da suka ɗauko, gaskiya zai mun wuya gaskiya.
To kamar yanzu ya za ka ji da batun kuɗin makaranta yanzu da ya karu? Shin baka ganin wannan wani abu ne duk da haka za ka dai nemi wannan rancen uku, in ba a sassauta ba abin zai kai ga sai dai ka haƙura da karatun yaran su ma su yi haƙuri kenan?
A matsayina mai ƙaramin ƙarfi gaskiya, in dai har aka ce da makarantu ya yi tsada haka, ba yanda za a yi dukansu a ce na ci buri na, dole ne waɗansu za su je, waɗansu ba za su je ba. So wannan gaskiya muna kira ga gwamnati su sake dubawa, su sassauta mawa talakawa irin mu, don akwai talakawa, wani talaka ba bai ma san ma inda zai fara ba don bai da kowa a matsayin ma'aikacin gwamnati.
Tattaunawar Ismail Karatu kenan da Usman Kwato, mahaifi da ke da burin ganin 'ya'yansa sun yi karatu mai zurfi.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234908888889990.
Dama ta koma gare ku masu saurare, shin kuna da wata